Rahotanni yanzu aka sun tabbatar da sama da mutum 19 ne suka mutu bayan harin bama-bamai da aka kai a jihar Borno. Na idan za ku iya tunawa, tun a maraicen jiya Asabar ne 29 ga watan 6 na shekarar 2024, rahotanni suka tabbatar da cewar wasu 'yan ƙunar baƙin wake sun kai mabambantan hare-hare a ƙaramar hukumar Gwoza da ke a jihar Borno, inda suka tashi bama-bamai tashi ɗaiɗai har guda huɗu a mabambantan gurare, wanda zuwa yanzu hukuma mai bada agajin gaggawa SEMA ta tabbatar da cewar mutane 18 ne suka mutu, inda a yanzu haka sama da mutum 40 suka ji munanan raunuka suke a jikkace. Ta kuma ƙara da bayyana cewar tun da farko wata mata aka yi zargi a wani yanki da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta zo da bam ɗin a jikinta tare da tashinsa a cikin mutane kusa da wani unguwa da ake gudanar da biki. Baya ga 'yan mintuna ne da tashin wannan bama-bamai, masu ba da agaji da taimako sun zo wurin domin ba da kulawar gaggawa, aka kuma samun wani tashin bam ɗin, tashi na biyu kenan. Tashi na uku kuma ya tashi ne a dab da asibitin da ake kai marasa lafiyan da aka ɗiba a wannan lokaci, inda kuma bam na uku ya tashi a asibitin da aka ɗebe su aka kai su a wannan lokaci duka a jiya Asabar. Kamar yadda wata sanarwa daga hukumar ba da agajin gaggawa ɗin ta bayyana, wacce sanarwa take ɗauke da sa hannun babban daraktan hukumar, wato Barkindo Sa'idu, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari. Da za ku iya tunawa dai, a jiya mun kawo muku labarin yadda bam ɗin ya tashi da mutane da dama a jihar Borno, wanda aka yi zargin wata mata ce ta zo da bam ɗin a jikinta. Zuwa yanzu dai al'umma tuni suka shiga fargaba a jihar ta Borno, musamman ma wannan yanki na ƙaramar hukumar Gwoza, inda jami'an tsaro kuma tuni aka sanya dokar ta ɓaci na takaita zirga-zirga da kuma sanya ido a mafi yawancin wuraren da suke da cunkoso a wannan ƙaramar hukuma ta Gwoza kenan a jihar ta Borno. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sai har labarai kuma ingantattu tare da rahotanni. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.